Let's go part 2. Mutane da yawa fa sun ce Zendaya da Alia Bhatt ne suka cinye wannan taron. Wannan shine dressing mafi muni a gaba ɗaya Met Gala ɗin nan. Farko ga color red, ga kuma ta jiba kayan kamar wanda aka mata gorin kayan sawa. Wata uwar toliya a kanta kuma. Da haka zan bata 0 minus 0 minus 0 over 10. Wisdom understood the assignment. Kuma almost goes with the theme of the event kamar yadda kuke gani. Da haka zan bashi 9 over 10. Sunan wata wai ita Rumbu. Ke kuwa me kake saka wannan kayan? Mara ta buɗe rigar ya ɗan so ya kyau kaɗan, don haka zan bata 5 over 10. Sai na gaba, Shakira. Shakira, this is very very simple. Babu wani irin ado sosai da sosai ɗin nan, kuma gashi I don't think it fits well. Zan baki 7 a cikin 100. Sai na gaba, Camila Cabello. Dressing ɗinta yayi kyau gaskiya. Kuma abin da ya ƙara masa kyau wannan abin ƙanƙara da ta ɗauka wanda yayi going daidai da theme ɗin event ɗin. Zan bata 8 over 10. Ni fa I'm not a fan of dressing shara-shara gaskiya. Tash ta cinye amma kuma ta bar diddiga da yawa ba ta cinye ba. Da haka zan bata 5 over 10. Sai kuma dressing ɗin Bad Bunny. Dressing ɗin Bad Bunny ya so yayi kyau, amma gaskiya wandan ne bai min kyau ba da ƙasan takalmin. Daga saman yayi kyau amma da ƙasan gaskiya is a zero for me. Da haka zan bashi 7 over 10. Na ja ɗin ganin yadda Odell Beckham ya canja rigar nan bai amfani da regular suit ba. Domin yawancin mazan sai ga sun saka boring suit da sauran abubuwa su, gaskiya yayi kyau, zan bashi 8 over 10. Sai kuma yar Blackie Beautiful. Gaskiya kayan dressing ɗin nata yayi kyau, ya min kyau sosai, zan bata 9 over 10. Wow, why the wannan dressing ɗin bai yi kyau ba? She's on a journey and she arrived the destination. Ta yi kyau sosai, zan bata 9 over 10. Masu tambaya, Rihanna bata je ba, Beyonce, Selena Gomez. Amma ba abin tambaya a nan shine ku rubuta min sunan da kuke tunanin shine cinye wannan taron a comment section. Ma da comment section.